Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin rayuwa ta wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Ita kuwa ɓangaren Rukayya har yanzu ciki shiru, ita kan babbar damuwarta a yanzu ita ce ta samu ciki, amma har yanzu babu labari. Sannan ta yi mamaki a san yara irin na Nasmar, amma bai taɓa nuna mata wata alama da take nuna cewa yana son ya ganta da cikinsa ba. Wannan abu ya tsaya mata a rai sosai, da ranar ta yi masa magana amma sai ya nuna mata lokaci ne, in dai tana da rabo za ta samu ai. Yanzu ta kawo da batu a kan Suhaima, don malaminta ya ce ta bi komai a hankali, don yana ganin ma kamar babu aure tsakanin Suhaima da Nasmar ɗin. Yayin da shi Nasmar ɗin yake kallon dukkan abin da ke faruwa, babu wani abu a gidan da za a yi wanda ba shi da sani a kai. Kasancewar mai martaba ya gama fahimtar yaran nasa, yanzu ya matso da lokacin da ya yanke na cewa zai aurar da su. Yanzu ya yanke nan da wata 4, wato bikin Madina da saurayinta Garzali, sai Salima da Abbas, sai Ummi da Jabir. A nan Ammi ta gabatarwa da mai martaba cewa tana son Nasmar ya auri Suhaima, tana son a haɗa bikin nasu duka. Nan ko yayi farin ciki sosai. Dama shi damuwarsa yayi ta ganin jikokinsa, tunda dai shi ba mai yawan 'ya'ya ba ne. Gashi Nasmar ɗin shi ma tun daga kan Abdul har yanzu shiru, gara ya ƙara auren ko za a samu ƙari daga wajen ita amaryar. A zahiri yana son jikoki daga wajen yaransa mata, amma ya fi buƙata daga wajen yaransa maza. Nan Ammi ta buƙaci da a kai sadakin Suhaiman, mai martaba ya tabbatar mata da cewa to insha Allahu za a yi hakan. Sati 2 kuwa tsakani aka je aka kai sadakin Suhaima. Ranar Suhaima ba ta gidan, da gangan mama ta aike ta gidan wata ƙawarta. Sai aka ci sa'a ma Inna da Saudat ba sa gidan, sadaki mai daraja a musulunce shi suka bayar, wanda bai fiye yawa ba don albarkar auren ake nema. A nan aka saka rana da komai, yayi daidai lokacin bikin su Salimat ɗin kamar yadda mai martaba ya yanke a nan. Sai da suka tafi, mama ta ce da mahaifin Suhaima ya yi shiru kar ya gaya wa Suhaima da Inna. Bai ja da ita ba, dan shi ma ya fahimci yar uwar tasa Inna ba ta ƙaunar Suhaima. Wannan tunanin da yayi ya sa shi sawa a ransa ba zai gaya mata ba, amma ba wai dan mama ta ce kar ya faɗa ba. Hakan ya sa Suhaima bata sani ba, amma manyan anguwa kowa ya san an kawo sadakin nata da sanin ranar auren nata. Yau saura kwanaki 2 bikin Awwalu, wato yayan Suhaima. Suhaima na waya da Latifa ne tace da ita, ke ni fa ina ganin ya Nasmar aure zai ƙara. Ai nan take gaban Suhaima ya tsinke ya faɗi. Muryar ta na rawa tace, dan Allah Latifa, da gaske kike yi? Tace lallai sawa sa yarinya, wallahi ina tabbatar miki ina ganin aure zai ƙara. Dan gashi nan na ga ana ta wani aiki a kusa da ɓangaren Rukayya. Kuma yanayin aikin kallo ɗaya zaki yi masa ki san tsarin irin na sahanan ne. Kuma da na tambayi Najib aikin wa ake yi, ce min yayi ya Nasmar ne. Da na ce masa aure zai ƙara, ya ce min wai ai shi mijin mace huɗu ne. Na ce to wa zai aura? Sai ya kalle ni kawai bai ce min komai ba. Suhaimu ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shikenan ni a haka zan rayu da san wanda bai san ina yi ba? Shikenan haka zan ta kallon sa yana auren mata akan ido na ba ni a cikin su? Wallahi Latifa kin tayar min da hankali. Ta ce ki yi haƙuri, ban faɗa miki dan hankalin ki ya tashi ba. Na dai gaya miki ne kawai idan ki san me ke faruwa. Ta ce za mu yi waya anjima. Ta ce ta ki kwantar da hankalinki. Shiru Suhaima ta yi mata kawai. Da dare yayi Nasmar ya kira ta, kin daga wayar tasa ta yi. Haka washe gari ma sam ta ki daga wayar tasa har zuwa yau ɗaurin auren yayanta Awwalu, wanda aka ɗaura da misalin ƙarfe 11 na safe. Da ƙarfe 4 kuma aka je aka ɗauko amarya daga gidan zuwa gidan su mama. Sai da mama ta yi mata nasiha, kana aka shiga da ita cikin gari can gidan da Nasmar ya siya wa Awwalin. Aiko amarya ta samu kaya dan iyayenta babu laifi, masu ɗan hali ne dai irin na rufin asiri ɗin nan. Suhaima a gidan amarya ta kwana, inda ta bar wayarta a gidansu. A cewarta yanzu wayar bata da wani amfani a gunta tunda tana fushi da masoyin nata. Washe gari Nasmar ya kira wayar mama yana cewa, mama, wai me yake samun yar gidana ne? Ta ce wai Suhaima? Ya ce eh. Ta ce wallahi ni ma dai haka nake ganin ta wani sukuku a cikin kwana biyun nan, duk ta rage walwala. Tunda suka yi magana da Latifa shekaran jiya, wai kamar aure zaka ƙara.
Da ke lokacin a gabana take wayar da ita, a nan na fahimci komai. Ni dai a tawa fahimtar kishi ne yake damunta. Ya ce, "Oho, na gane, amma ma dan Allah ya za ya fara gyara min ita ne? Na ga idan an kusa biki haka ana yi wa amarya gyaran jiki da sauransu. A nan ma kuna yin hakan?" Ta ce, "Yi kai. Ina dai yanzu saura wata 3, to ka kwantar da hankalinka, insha Allahu zaka ga amaryarka yadda kake so." Ya ce, "To na gode. Yanzu mama sai ki shawo min kanta ta amsa wayata." Ta ce, "Kar ka damu, yau za ta dawo da gidan Awwalu, jiya a can ta kwana. Idan ta dawo zan sa ta kira ka." Ya ce, "Yauwa mama, na gode sosai." Ta ce, "Babu damuwa." Nan suka ajiye wayar. Sai dare Suhaima ta dawo, don wani abokin yayan nata ne ya dawo da su ita da Saudat. Bayan ta yi sallar isha, mama ta ce, "Nasmar ya kira, yana son magana da ke. Ashe baki tafi da wayar ki ba, anan kika ajiye ta." Turo baki ta yi gaba ta ce, "Ni mama ki bar shi kawai. Fi sabilillahi mama, yaushe yayi aure da zai sake yin wani?" Murmushi mama ta yi da faɗin, "Ni dai na gaya miki ki yi maza ki kira shi ko kuma na saba miki." Tashi ta yi, ta yi bedroom ɗin maman, anan ta ɗauki wayar tata. Bata dawo falon ba, ta zauna gefen gado tana lalubo lambar tasa don kiransa. Yana ɗakin Rukayya ne ya ga kiran nata. Daga sunan kawai Rukayya ta san ita ce mai kiran. Da ya fahimci ita ce, tashi ya yi, dama ya shigo duba lafiyarta ne don hanance da shi. Ya ce, "To my dear, bar na je, yau ina son kwantawa da wuri." Cikin murmushi ta ce, "Ka amsa wayar mana, na ga 'yar gidanka ce." Murmushin shi ma ya sakar mata da cewa, "Wato dan ki ji soyayyar mu ko? To ba zan daga a gaban ki ba, fata na dai ki kula da kanki." Binsa kawai ta yi da ido tana kissama abubuwa da dama. Yana fitowa waje ko ya kira ta, sai da ta harari wayar kana ta ɗauka, amma bata ce komai ba. Ya ce, "Wai fushin da ni na menene baby? Yau kwana nawa kin ki bari na ji muryarki?" Bata fuska Suhaiman ta ce, "Menene ni kawai ka faɗa." Ya ce, "Don Allah ki yafe min baby, wallahi fushinki damuwa ne a gare ni. Haba baby na, yanzu zaki so ganin yayanki cikin damuwa haka?" A hankali ta ce, "A'a." Ya ce, "To me matsalar?" Ta ce, "Ba aure kake son karawa ba?" Ya ce, "Baki son na kara ne?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To shikenan, na fasa. Sai a janye min fushin na samu nutsuwa da kwanciyar hankali ko?" Murmushi ta yi da cewa, "Da gaske ka fasa?" Ya ce, "Ke ce fa my baby, ina matuƙar son abin da kike so." Ta ce, "To kuma kana son yin auren sosai ko?" Ya ce, "No, yanzu na janye tun da ba kya so." Shiru ta yi, sai zuwa can ta ce, "Ni komai kana yi min yaya, kai me kake so na yi maka ne?" Ya ce, "Idan na zo duba ki zan gaya miki abin da nake so." Cikin shagaba ta ce, "To yaushe za ka zo ne?" Ya ce, "Shiri nake yi sosai, don ina zuwa ba zan dawo ba sai da ke, don gaskiya baby gidan ya daina min daɗi tun da babu ke a cikinsa." Ta ce, "To idan ka zo zan bi ka, saɓanin da nake tunanin babu ni babu dawowa gare ku." Ya ce, "Idan ko na dawo da ke, kin dawo kenan fa." Ta ce, "To babu damuwa, tun da kai ne ba zan taɓa baka kunya ba." Ya ce, "To ya batun jan kunne na?" Ta ce, "Allah bana kula kowa." Ya ce, "Na ji mama ta ce a can gidan Awwali kika kwana gun biki, na san dole abokansa za su yaba ki." Ta ce, "Ni dai wallahi ban kula kowa ba, na dai lura suna yi ma ya Awwali magana ta, ban san me yake ce musu ba, sai na ga sun rabu da ni." Ya ce, "To ya batun saka hijabi?" Ta ce, "Allah ya yi, tunda na zo koyaushe fa da hijabi nake fita, ka tambayi mama ma, kullum fa sai ka tambaye ni akan hakan." Ya ce, "Ba za ki gane ba ne baby." Ta ce, "Ni fa ina so na gane." Ya ce, "To idan na zo zan ganar da ke." Ta ce, "To ni dai zuwan nan naka kawai sai na ganka." Murmushi da cewa, "Mu ƙarasa hira ta online, zan shiga ciki." Ta ce, "To amma fa kar ka manta ka ce min ka fasa auren." Ya ce, "Ban manta ba." Ta ce, "Yawa yayana, I love you." Ya ce, "Love you too." Daga nan suka sauke waya. Sai ta shiga tunanin Salman. Ranar dai bata san me Nasmar din ya gaya mai ba. Ita dai bayan dawowarta nan ya turo mata da saƙon cewa yana mata fatan alkhairi, Nasmar ya gaya masa komai. To ita dai bata san me ya ce masa ba, haka dai ta tura masa amsar ta gode. Kuma da ta tambayi Nasmar din, ce mata yayi ta share batunsa kawai. Haka ta share kuwa. To shine yanzu ya faɗo mata. Ana saura sati guda bikin su, Latifa ta kira Suhaima lokacin tana wanke-wanke. Aiko tana ganin kiran nata ta ɗauka, ta ce, "Ke albishirinki." Ta ce, "Gora fari kal." Ta ce, "Kin kusa samun yaro." Suhaima ta ce, "Ke haba, dan Allah ciki ne da ke?" Latifa da ke zaune kan cinyar Najib yana bata kayan fur ta ce, "Wallahi yanzu mijina ya tabbatar min da hakan. Ke jiya kin ga aman da na kwarara kuwa, kamar ba zan yi rai ba. Shine da muka je asibiti ya min gwaje-gwaje ya ki gaya min a lokacin. Sai fa yanzu. Shine na ce ke ce ta farko wacce zan fara gayawa." Cikin matukar farin ciki ta ce, "Wallahi Latifa, na yi murna sosai kuma na yi farin ciki da jin wannan labari naki."
Na yi alƙawarin ni ce zan fara yi wa bebin kyauta, don yanzu haka ina gama wanke-wanke zan je na siya mai abin da zan siya masa. Kin ga tunda ya Nasmar ya ce min kwanan nan zai zo, sai na bashi ya kawo miki. Cikin jin daɗi ta ce, ai ya Nasmar ba kwanan nan zai zo ba, nan da kwana 5 zaki gan shi. Don haka ki san me zaki yi masa, kar ya zo a zuwan bazata baki shirya masa komai ba. Cikin sauri Suhaima ta ce, dan Allah da gaske? Ta ce, wallahi da gaske nake gaya miki. Kuma zai zo miki da wani abin bazata wanda zai shiɗar da ke. Karɓar wayar Najib yayi da cewa, ‘yan mata, ya aka yi ne? Ta ce, lafiya lauya Najib. Ya ce, ashe da ke za a sha bikin su Salimat. Dan na san idan yayi ya zo dole zai taho da ke. Ta ce, aiko da na fi kowa farin ciki, dan ya kamata na kasance a wajen bikin nasu. Ya ce, Allah ya kai mu lokacin. Ta ce, amin ya rabbi. Nan ya mika wa Latifa wayar, yana mata nuni da idan ta saki baki sai ta sani. Nan ta gane manufarsa na karɓar wayar da ya tun farko. Hakan yasa ta ce da Suhaiman, ‘yar uwa, za mu yi waya an jima. Suhaima ta ce, to maman ‘yan biyu. Latifa ta waro ido da cewa, ‘yan biyu kuma? Tab, ina zan kai su? Suhaima ta ce, insha Allahu kuwa su zaki haifa mana. Ta ce, tab, yanda nake ji ana cewa haihuwa da zafi, ina ni ina haifar ‘yan biyu. Ina gama naƙudar na farko fa zan hau yin na biyu. Bayan an ce ciwon haihuwa daga cikin zafin ciwon mutuwa ake ciro shi. Suhaima ta yi dariya ta ce, ji wannan, idan kina tuna hakan ba za ki zauna cikin nutsuwa ba, sannan idan Allah ya baki ‘yan biyun shine ya san yadda za ki yi da su. Ki yi ma kanki fatan alkhairi kawai, amma insha Allahu ‘yan biyu za ki sulluɓo mana. Murmushi Latifa ta yi kawai suka ɗauke wayar. Sai ta kalli Najib ta ce, my love, me yasa baka son na sanar da Suhaima cewa ya Nasmar zai aure ta? Ya ce, ina son shi ya gaya mata da bakinsa ne, tunda ya gaya min bata sani ba, to kin ga bana son ta ji daga gare ki. Ta ce aiko Suhaima za ta yi farin ciki sosai da hakan, dan ya daɗe yana burge ta. Kiss ya sakar mata da cewa, kamar yadda na daɗe ina burge ki kafin mu fara soyayya ko? Kwantar da kanta ta yi akan kafaɗarsa tana murmushi. Ita ko Suhaima ko ajiye wayar bata yi ba, ta ga wasu mata kyawawa su huɗu suna shigowa da wasu kyawawan akwatuna manya-manya guda 12. Tunda Suhaima take a duniya ba taɓa ganin manyan akwatuna irinsu ba. Nan ta yi musu sannu da zuwa. Mama ta fito tana musu lale marhaban, suka shiga falanta. Suhaima ta shiga ta gaishe su ta dawo tana tunanin a ina ko ta taɓa ganin fuskokinsu, ita tana ji kamar ta san su. Sannan wannan uban kaya to na waye haka? Ko dai su ne bakin da ta ji mama na faɗin za ta yi tun jiya? Sun fi rabin awa kana suka yi mama sallama akan sai ana gobe ɗaurin aure za su dawo su saka wa amaryar lalle. Idan an ɗaura aure washe gari sai su tafi da ita. Don haka sai ta shirya wanda za a je da su. Mama ta ce ai ta ɗauka a nan za su zauna har zuwa ranar. Suka ce mata a'a, sun sauka a nan cikin gari ne. Ta ce to shikenan, sai sun zo. Nan mama ta ba su kuɗi mai yawa wanda sai da Suhaima ta yi mamaki da ƙyar suka karɓa. Gaskiya mutanen suna da mutunci. Haka suka tafi ba tare da akwatunan nasu ba. Suhaima na ganin tafiyar su ta fito daga bedroom ɗin mama tana cewa, mama, wannan kayan na waye? Cikin farin ciki mama ta ce, kayan auren wata ne aka kawo min ajiya. Nan Suhaima ta zauna tana ta duba kayan tana santun su. Don ita dai ba taɓa ganin kaya irinsu ba, gashi kallo ɗaya za ka yi wa kayan ka san masu tsada ne, ita ko mama kallonta kawai take yi. An ci sa'a inna bata nan, ta je wani ƙauye nan kusa da su wajen wata ƙawarta, wacce ta ce mata ta zo ta raka ta wajen wani boka akan matsalar da ke damunta akan Suhaima, kuma bokan yana da tsari. Za su yi kwana 2 ne kafin su samu ganawa da shi, shine ta tafi a yau, ba za ta dawo ba kuma sai jibi. A nan gidan ƙawar ta za ta yi kwanaki 2n. Saudat ko dama ba ta zama, idan ta fita tun safe sai dare take dawowa. Hakan ya sa har mama ta kirawo jama'ar da ake mutunci da su akan su zo su ga kayan auren Suhaima. Haka mata suka dinga shiga suna fita suna fatan alkhairi akan auren. Haka har zuwa yamma Saudat bata dawo gidan ba. Amma fa ƙauyen ya kaure da maganar kayan auren Suhaima. Abin ya bawa Suhaima mamaki sosai, don wannan kam ba zai iya ɓoyuwa ba, dole ta sani, don wasu ma ita suke tara suna mata barka tare da sanya alkhairi akan kayan lefen nata. Nan ta kalli mama ta ce, mama, jama'a sai cewa suke kayan aure na ne, wasu sai murna da son barka suke min suna cewa Allah ya kai mu ranar ɗaurin auren. Wai mama, me ke faruwa ne? Mama ta ce, maganar gaskiya Suhaima, kayan auren ki ne wannan, kuma Nasmar shine ya zaɓa miki mijin naki. Kuma a matsayina na mamanki ban ce ki ce masa komai ba, ki bari har sai ya zo da kansa sannan zai gaya miki ko waye mijin naki. Daidai da ke ne ki yarda da shi ko akasin haka, kin san ba zai takura miki ba.
Nan zufa ta wanke fuskar Suhaima, babu shiri ta fifita tana cewa, "Na shiga uku, wallahi ba na son kowa sai mutum ɗaya." Mama ta ce, "Ni dai na gaya miki, ba ke babu kiransa akan hakan, ba na so ki yi hakan, kina dai ji na gaya miki ko?" Suhaima ta yi shiru. Ashe shi yasa maman ta nace da bata magungunan gyaran jiki da na gyaran fata a kwanakin nan, sai ta dinga gaya mata wai mace sai da gyara, ashe an shirya mata aure ne bata sani ba. Nan ta shiga tunanin in dai zaɓin Nasmar ɗin ne kamar yadda maman ta ce mata yanzu, hakan yana nufin ya sama mata sak irinsa kenan. Sauran girgiza kai ta yi a bayyane ta ce, "Impossible, ba zai taɓa yiwuwa ka sama min daidai da kai ba, ya zama na komai naku iri ɗaya, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni dai na shiga uku na kawai." Mama dai kallonta kawai take yi ba tare ta ce mata ƙala ba. Shi kansa Nasmar ya ga canji a gunta yau ɗin. San ba ta tare da nutsuwarta, gashi tana son yi masa magana amma ta kasa saboda jan kunnen da mama ta yi mata. Shine da yayi murmushi ya ce, "Baby, gaya min me ke damun ki?" Ta ce, "Kaga, mama ta ce kar na yi magana akan abin da yake damun nawa, wai sai ka zo sai na gaya maka." Ta kai ƙarshen zancen da rushe mai da kuka tana cewa, "Ni ba na son kowa sai wanda nake so." Nasmar ya yi murmushi da cewa, "Haba mai baby, ni ma ba zan baki wanda ba kya so ba. A yanzu na gane matsalar, wato duk hankalinki ya tashi don an kawo lefanki ko?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To ki kwantar da hankalinki, ina tare da ke insha Allah, babu ke babu kuka akan wanda zaki aura." Ta ce, "Promise?" Ya ce, "Yes." "Ba dai iri na sa kike so ba?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Ta ce, "To." Ya ce, "I love you." Ta ce, "Love you too, yaya." Ya ce, "Ki mafarki na ko?" Ta ce, "Kai ma ka yi nawa." Ya ce, "Zan yi insha Allah." Ta ce, "To bye bye." Ya ce, "Okay." Wannan hirar da Suhaima ta yi da Nasmar ya sa ta ɗan samu nutsuwa kaɗan. Dama tana tunanin kiran Latifa ta gaya mata, aiko bata fasa kiranta ba sai da ta kira ta. Latifa ta dinga yi mata dariya, dan ita ce ta ce wa Ummi da Salima kar su kuskura su gaya wa Suhaiman cewa Nasmar zai aure ta. A lokacin ki suka yi, suka ce sai sun gaya mata, sai ta gaya musu dalilin ta kana suka yarda. Dama su ko bi ta kan Madina ba su yi ba. Sarauniya Hajara kam ta san Nasmar zai auri Suhaima don Hanan ce take gaya mata. Ana sarra sati 2 bikin, Nasmar ɗin ya tara su ita da Rukayya ya gaya musu, tare da tura musu kuɗi kowace account ɗinta wai idan akwai abin da za ta siya. Amma babu wacce ta kula shi, dama ya san ba za su kula shi ba. Ita dai Hanan ba ta da shirin komai akan Suhaima, sai gaya wa Allah take yi ya kare ta daga sharrin Suhaiman da na Ramlat ɗin. Don ita dai ta yi imanin in dai bata yi musu asiri ba, nasa asirin ba zai kama ta ba, kamar yadda sarauniyar Hajar take gaya mata a kullum cewa idan ta sake hakan ta faru ta bana gunsa saboda mugun asirin da za su dinga jifan mijinta da shi da ita. Wannan yasa ta dage da gaya wa Allah ya kare ta ya mayar musu da abin su kansu. Sarauniyar Hajar dai ta ci alwashin idan Nasmar ya auri Suhaima, wallahi sai ta ɓata rayuwar Suhaiman. Nasmar ya ga lokacin da take gaya wannan ƙawar ta Hajiya Raba hakan, murmushi kawai yayi a bayyane kuma yake cewa, "Ina ga akan Suhaima ƙarshen ki zai zo." Ita kuma Rukayya shiri take yi na musamman wanda ita kaɗai take ganin ta san shirin nata. Washe gari kan Saudat ta ƙara ficewa yawonta sai ta ga mata suna shigowa ɗakin mama suna son barka suna fita. Hakan yasa ta shiga ɗakin, aiko nan ta ci karo da kaya tsibi-tsibi, ta waro ido da cewa, "Kai, kayan waye haka?" Mama ta yi murmushi ta ce, "Kayan auren Suhaima ne, jiya ba nan aka kawo kuma ban ji dawowar ki ba. Hakan yasa na ce yau da safe kafin ki ƙara fita sai na gaya miki." Ainan Saudat ta ƙara waro ido ta dafe ƙirji ta ce, "Ba dai Nasmar za ta aura ba?" Kowa zuba mata ido yayi a gun, can mama ta ce mata, "Kar ki damu, za ki ga wanda za ta aura. Allah dai ya kai mu Juma'a ta babbar rana." Jin hakan da maman ta ce mata ne yasa jikinta yin sanyi. Ta fice daga falon ta shiga nasu tana Safa da Marwa. Suhaima na jin su daga bedroom ɗin mama, ta yi mamakin Saudat ɗin sosai. Ita ko kiran inna ta yi a waya ta gaya mata abin da yake faruwa. Nan ta ce mata tana nan dawowa gobe. Ai ta samu boka, duk za su ci ubansu ne. Jin haka yasa hankalin Saudat ɗin kwanciya. Abin da basu sani ba shine duk mama ta san me suke shiryawa, don akwai wata kawar inna da ta kwashe komai ta gaya mata. Wannan yasa a tun farko ta roki mahaifin Suhaima akan kar ya gaya wa inna batun kawo sadakin Suhaima, wanda shi ma ya ga dacewar hakan saboda gane wani abu da yayi a gun na inna game da Suhaima. Washe gari ko inna ta dawo, bokan ya bata wani hayaki ya ce cikin dare ta tashi ta nemi garwashi ta zuba hayakin, ta kalli gabas sai ta ambaci sunan Suhaima sau uku, yana tabbatar mata a cikin daren Suhaima za ta mutu. Wannan ne yasa Sauda ta yi ta tsalle da murna. Ko da inna ta je ta ga kayan auren Suhaima, ta be baki ta yi da kallon mama a wulakanci ta ce, "Wai wa za ta aura ne?" Mama ta ce, "Ki tambayi yayanki."
Ta ce, "Aiki naki bakin haila yake da ba za ki gaya min ba." Mama ta ce da ita kusan hakan. Tsaki inna ta ja tare da barin falon. Ai kuwa mahaifin Suhaima na dawowa, inna ta je gare shi ta ce, "Wai yanzu a ce kamar ita zai aurar da yarsa amma ba za a iya shawara da ita ba?" Ya ce kar ta gaya mai maganar banza mana, tana zama a gidan ne bare su tattauna? Ina kullum a yawo take. Jin haka ya sa ranta ya ɓaci, nan ta nemi mai rashin kunya, nan take koya dakatar da ita, ta tafi ba tare ta ji abin da take son ji ba. Dama shi haka yake so, dan baya so ya gaya mata, ko ma dai menene za ta ji kuma ai za ta gani. Haka duk yadda suka so ita da Saudat ɗin akan kada bacci ya kwashe su don suna son su cimma burinsu, amma haka bacci ya awon gaba da su, don har makara sai da suka yi wajen salar asuba, don sai da gari ya yi tangararan suka tashi, nan ko bakin ciki ya kama su kamar su mutu. Haka washe gari ma ba su tashi ba, nan ma kamar su mutu, wanda a yau din ne Allah ya yi wa Nasmar isowa, wanda washe gari Juma'a babbar rana ita ce ranar ɗaurin auren nasa da Suhaima, wanda a yau kam Inna da Saudat sun ci alwashin ba za su yi bacci ba har sai sun aiwatar da aikin boka akan mutuwar Suhaima. Nasmar da Salman da wani abokinsa Abdul ne a ɗakin Awal na gidan, don a nan mahaifin Suhaiman ya sauke su. Inda mama ta sa aka jera masa abinci kusan kala uku, da tuwon shinkafa miyar ganye da shinkafa da miya, dukkaninsu sun ji kaza zuku-zuku, sai fura da nono mai sanyi. Yanzu Suhaima ce kawai ta rage su gaisa da ita da Nasmar ɗin. Sai su koma can masaukinsu can wajen sauran abokanan nasu, zuwa gobe ɗaurin aure sai su tafi. Tare da mai martaba suke da 'yan uwansa. Da dai dangin Nasmar ɗin, babu laifi sun ɗan zo da yawa. Da sallama Suhaima ta shiga ɗakin, jikinta ɗauke da hijabi har ƙasa. Salman ya ce, "Amarya, ba kya laifi." Cikin sauri ta ɗago ta kalle shi, ta kalla Abdul tare da kallon Nasmar. Kana ta sunkuyar da kanta, bakinta na rawa ta gaishe su. Su biyu ne suka amsa mata banda Nasmar. Ɗan murmushi ya yi don ya gane ta tsorata da ganin Salman, za ta yi tunanin ko dai shi ne wanda ya zaɓa mata. Abdul ya ce, "To amarya, mu dai mun yi farin ciki da ganin za a ɗaura aurenki gobe da ɗan uwanmu. Muna taya ki murna da farin ciki." Kanta a ƙasa, hawaye na neman zubo mata, ta ce, "Na gode." Jin haka ya sa Abdul ɗin tashi, shi da Salman suka fice daga ɗakin. Salman na cewa Nasmar, "To sai ka fito, muna jiranka." Sai da Suhaima ta tabbatar sun fita daga gidan, kana ta kalli Nasmar ta rushe masa da kuka wiwi. Cikin sauri ya matso gabanta yana cewa, "Subhanallah, menene kuma ya faru zaki rushe min da wannan kuka haka kamar an ce miki na mutu?" Ai wata muguwar harara ta auna masa da cewa, "Wallahi ni ba zan auri Salman ba, ni ba zan aure shi ba, Allah ba na son shi." Nasmar bai fiye dariya ba, amma ganin yadda ta harare shi da jin kalmomin nata, hakan ya sa shi sakin dariya, ya kai hannunsa kuncinta yana cewa, "Haba lovely na, haba mai sona, haba farin ciki na, kuma uwar ‘ya'yana, ai tun da kika bani zaɓi na zaɓar miki kaina, na baki kyautar kaina Suhaima, dan Allah kar ki ce ba kya so na, kin ji? Ni nake son auren ki a gobe, dan Allah ki aure ni na ji daɗi, ki amince da aure na ko zan samu nutsuwa da kwanciyar hankali, kin ji baby na kuma rayuwata, idan ba ke ba sam ni fa ba zan iya rayuwa ba." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi